Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu nuna yan uwa yanda za a yi withdraw na Celo da ma kowanne irin token daga cikin Trust Wallet zuwa Binance. So kamar yadda muke gani yanzu, idan za ka yi transfer na coin daga wata wallet zuwa wata wallet, za ka je ka ɗauka wallet daga inda kake so ka kai shi. Misali, yanzu a cikin Binance ɗinmu za mu je wurin deposit. Ga Binance ɗinmu yana buɗewa. So ga homepage na Binance ya buɗe. Za mu je wurin wallet kenan yanzu. Firstly, ga icons ɗin da suke ƙasa, za mu je wurin wallet. Idan mun je wurin wallet, za mu je spot wallet. Spot wallet kamar yadda muke gani. Idan mun zo spot wallet, za mu yi searching ɗin wanne coin ne ko token muke so mu yi depositing ɗin shi. Gashi nan, misali sai mu zo mu sa search a nan wurin, mu taɓa wurin search. Ok, gashi nan mun taɓa wurin search, sai mu rubuta, misali muna so za mu yi depositing ɗin Celo. So kowanne irin coin ne ko token kake so ka yi depositing, shi za ka saka a nan wurin. Saboda haka yanzu gashi nan muka duba, za mu ga ga Celo nan ya fito, sai ka taɓa kan shi Celo ɗin. Saboda haka idan ka taɓa kan shi, za ka ga ya nuno maka, gashi nan deposit. So sai ka yi clicking deposit. In ka yi clicking deposit, za ka ga ya nuno maka network ɗin duka da yake kai. Shi yana kan network ɗin Celo ne kawai. Idan yana kan Ethereum da su Binance Smart Chain duk za ka gani. So yana kan Celo ne kawai. Saboda haka dole ka ɗauka kan network ɗin da kake so ka turo. Idan daga can na kan Ethereum ne zaka turo, to shi zaka ɗauka. In na kan Binance Smart Chain ne, shi zaka ɗauka. So yanzu na kan Celo ne, shi za mu ɗauka. Saboda haka sai ka yi copying ɗin wannan wallet address ɗin, sai ka yi clicking kan wannan copy ɗin. So da zaran ka yi clicking copy, shikenan ka kwafa shi wannan wallet address ɗin. Idan muka je muka duba balance ɗinmu na Celo, za mu ga ba mu da komai. Saboda haka zan koma nuna mana balance ɗinmu na Celo don mu tabbatar da cewa ba mu da komai a kan shi. Kamar yadda muke gani, ga shi nan 0.000 balance ɗinmu. Recent transaction ne waɗannan da muka yi, amma dai a nan yanzu 0.00. Saboda haka za mu tafi zuwa Trust Wallet namu. So yanzu ga shi mun buɗe Trust Wallet namu, za mu jira ya buɗe. Idan ya buɗe, idan muka buɗe Trust Wallet namu kamar haka, kamar yadda muke gani, wannan wallet ne na Godaddy wallet wanda muka yi importing kuma muka nuna wa mutane yadda ake swapping daga shi wannan Godaddy ɗin zuwa Celo. So yanzu haka idan muka duba a nan, muna da shi wannan Godaddy token ɗin guda 10,200, sannan kuma shi Celo ɗin gashi muna da guda uku da wani abu. So duk ƙanƙantan Celo ɗin da kake da shi, zaka iya turawa zuwa Binance saboda transaction charges ɗin shi ba shi da yawa. Shi yasa ma muka nuna wa mutane gara su yi swapping ɗin shi dala ɗin zuwa Celo, saboda kamar idan dala kai swapping zuwa nan, ya fi charges gaskiya. So yanzu Celo ɗin za ka yi clicking haka. Shi ma idan dala ɗin ne aka yi clicking, aka yi listing ɗin shi misali a Binance ko wani exchange, wannan shine hanyar da ake transfer. Za ka je can ka ɗauko address ɗin shi, ka zo ka tura. So yanzu haka Celo ɗin nan shine za mu tura. Za ka yi clicking kan shi, za ka ga receive, za ka ga send, sai ka taɓa wurin send. Idan ka taɓa wurin send, za su nuna maka inda za ka yi posting ɗin wannan wallet address ɗin. Gashi nan post wallet address, sannan nan za ka sa amount ɗin da za ka tura. Gashi a nan wurin misali mun yi posting kamar haka. A nan wurin in duka ne kake so za ka tura, za ka sa maximum. To amma a wallet ɗin, tunda muna da sauran wannan Godaddy token da kuma wanda muke sa ran za mu ci gaba da receiving a ciki, za mu iya barin wani adadi for wannan transaction ɗin. Saboda haka misali a nan wurin in kana so kai calculating adadin da ya kamata ka bari, ni yanzu a nan gurin ina so zan bar kawai 0.1 ne. To tunda ina so zan bar 0.1, kun ga a nan gurin 3.67 waye waye waye. So nan gurin kawai zan cire 6 ɗin nan ne in maida ta 5. Shikenan, kun ga na cire 0.1. So yanzu kawai na bar 0.1 na Celo a ciki, ya ishe ni duk wasu transactions da zan yi nan gaba kafin dai in ƙara buƙatan shi. So sai ka ce continue. Saboda haka kana yin continue, za ka ga, ina mai shawartar za ka ga adadin transaction charges ɗin da za su ɗauka. Gashi nan 0.001. Kun ga is negligible, 0.001. Kun gani yanzu kamar wannan 1 ɗin da na bari 0.1 amin da na bari, zan yi transaction mai yawa kenan da ita irin wannan na tutturawa. So kamar haka ne, transaction charges ɗin su ba shi da yawa. Don haka ina mai shawartar mu dai da mu bar wani ɗan adadi, ko da 0.01 ne. Kamar misali ni na bar 0.1, to zaka iya barin 0.01. Kun ga ya ishe ka yi transaction wurin guda uku zuwa huɗu ma, saboda kun ga wallet ɗin zaka ci gaba da wannan claiming ɗin na daily reward da suke bayarwa, ko in ce daily universal basic income a ita wannan Godala wallet ɗin. So kamar dai nan gurin, idan ka riga ka yi setting, gashi nan ka ga network fee ɗinka, kawai zaka yi clicking confirming. So kana yin clicking confirming, za su nuna maka sa passcode idan kana amfani da shi akan Trust Wallet naka, ko thumbprint idan kana amfani da shi. So yanzu haka na shigar da wannan passcode nawa, zaka ga yana loading. So kamar yadda muke gani, gashi nan har ya riga da ya watso mana cewa ya yi transfer. So in ka shiga wurin transfer ɗin, akwai yiwuwar ka gan shi pending, amma 'yan sakankuna ne, don ba za ya ɗaukan minti. Gashi nan har ya yi completing, kafin ma mu shigo har ya yi completing. So yanzu idan muka koma zuwa ga Binance ɗinmu, shi ma za mu ga idan muka yi refreshing, wannan Celo ɗin ya shigo insha Allah. So na'am, ga wallet ɗinmu na Celo ya buɗe. Za mu yi refreshing, mu yi back, mu dawo, sai mu gani idan ya shigo abin da muka turo. So amma dai confirm baya yin delay. So za mu yi wurin search ɗin nan ne da muka yi, za mu ƙara back. Ga overview, ga spot, gashi nan. Muka duba yanzu, gashi nan har ya shigo Celo ɗin, don da zarar mun buɗe za mu ga notification can ma daga sama ya faɗo. Gashi nan, you have successfully deposit 3.57 waye waye na shi wannan Celo ɗin, har ya riga da ya shigo cikin Binance ɗin. Muka duba za mu ga total balance na Celo ɗin nan 3.57. So idan irin wannan adadi ɗin ne wanda is negligible, wasu za su iya tunanin ta za su converting ɗin shi zuwa USD dollar ko BUSD. Duk wannan is simple. Insha Allah yanzu in the next video zan nuna mana yanda ake converting na kowane irin coin ko token da kake da shi a cikin Binance ɗinka zuwa USD ko kuma BUSD.